Zuwan Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam zuwa ga Fir'auna bisa aike da Allah ya musu. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha. Allah ya ce ka je zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya wuce iyaka. Fir'auna ya wuce iyaka. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Allah ya ce ka je ka nusar da Fir'auna, ka ce mishi yanzu ba ka yi sha'awa ba, yanzu ba ka so ka tsarkaka daga kafirci da munanan ayyukanka ba. Wa ahdiyaka ila rabbika fataksha. Fir'auna, bana shiryas da kai zuwa ga Ubangijinka ka zan mai tsoron Allah ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je zuwa ga Fir'auna, ya isar da wannan sako da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike shi da shi. Ya tsaya a gaba ga Fir'auna, ya isar da waɗannan saƙonni guda biyu. Saƙo na farko shine saƙon tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kiran Fir'auna zuwa ga la ilaha illallah. Shi yasa ran da Fir'auna zai bar duniya ya yi yunƙurin ya karɓi wannan kalmar, amma a lokacin kuma lokaci ya ƙure. Abu na biyu shine ‘yantar da Banu Isra'ila daga mugun azaba da Fir'auna yake gallaza musu. Fa'atiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'ila wala tu'adhibu. Ka sake Banu Isra'ila, ka bar mu mu yi rayuwa da ‘yan uwanmu Banu Isra'ila, wala tu'adhibu, kar ka azabtar da su. Mun zo maka da hujjoji da ayoyi bayyanannu daga Ubangijinka. Saboda haka abu guda biyu. Wa ƙala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Ni manzo ne daga Allah Ubangijin talikai. Allah ya aiko ni in kira ka zuwa ga kaɗaita shi da bauta. Na biyu ya ce kuma fa arsil mai iya bani Isra'il, ka saki Banu Isra'il tare da ni. Jama'a mun fahimta? Shi yasa abubuwan nan ba sa taɓa rabuwa. Daidaita lahirar mutane sannan nema musu kuma duniyarsu. Ko 'yan gwagwarmaya da yawa sun sake wannan layi. Da ka ga gwagwarmayarsu a kan mutane, to a kan duniyar mutanen ne kawai. Shi ya yarda ɗan adam ya ji daɗi a rayuwar duniya, amma lahirarsa kuma ko oho, ya je ta duk ta yadda ta zo mishi can mishi. To wannan gwagwarmaya ne irin na waɗanda ba su yarda da lahira ba. Gwagwarmaya ta wadda yake da addini, to yakan gabatar da addinin mutane da lahirarsu akan duniyarsu. A yi musu fafutuka akan lahirarsu, a yi musu fafutuka akan duniyarsu. Jama'a muna fahimta? Domin duk yadda kama ɗan adam fafutuka akan kyautatuwar rayuwarsa a duniya, zai more ta ne kawai, bai wuce na shekara 100 ba. Amma idan aka mishi fafutuka akan lahirarsa, zai more ta har abada, har abada. Ba shekara 100 ba, ba shekara 1000 ba, ba shekara miliyan ba, har abada, har abada. To duk inda ka ga wata gwagwarmaya da Allah ya ambata a ƙur'ani da faɗi tashi, za ka samu abubuwa biyu ake faɗi tashi a samar wa mutane. Abu na farko, kyautatuwar lahirarsu. Abu na biyu, kyautatuwar duniyarsu. Wannan shi ke bayuwa zuwa ga a samu rayuwa mai kyau, rayuwa ingantacciya kuma ta har abada. To haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi ta wannan gwagwarmaya, a kira su zuwa ga Allah, a nuna musu lahirarsu, a nuna musu haɗuwa da Allah Ubangijinsu, sannan kuma a tsaya a ga duniyarsu ta kyautatu, ba su yi rayuwa a cikin bauta ba. Ka fahimta, Malam Muhammad? Haka ake yi.
Duk abin da Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, zaka ga ana karkatar da tunanin dukkan mai tunani zuwa ga ya fara ribatar lahirarsa kafin abin da zai biyo baya na rayuwar duniyarsa. Idan lahirarsa ta kyautatu, yanzu duk wannan hakki-hakki da ake magana, a fa musulunci, a fa musulunci, yaƙi, a yi yaƙi, jihadi, ana yin jihadi akan hakkin mata da ƙananan yara a musulunci. To akwai abin da musulunci ya bari? Babu. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce me ya same ku? Me ke gare ku? La tuqatiluna fi sabilillah, ba za ku yi yaƙi a tafarkin Allah ba. Sai ce wal mustada'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan. Don me ba za ku yi yaƙi ba don ƴanto raunana daga cikin mazaje waɗanda ba su da galifu, wadda aka danne su ake zalunta su? Wan nisa, don me yasa ba za ku yi yaƙi don ‘yantar da mata wadda aka danne su ake zalunta su ba? Walwildan, da ƙananan yara. Allah ce me yasa za ku zura ido? Waɗanda ba su da galifu ana zalunta su maza, waɗanda ba su da galifu ana zaluntar su mata, ana zaluntan ƙananan yara. Allah ce ya za ku yi shiru ku zura ido? Yanzu akwai addinin da ya kai musulunci adalci? Yanzu akwai wadda zai zo ya ce wa musulmi ya kamata mu nemi hakkin mata da yara? Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah. Allah ya ce me ke gare ku, me ya same ku? Ba za ku tashi ku yi yaƙi ba a tafarkin Allah, ma'ana aiki ne na Allah. Wal mustad'afina min rijal, domin ento waɗanda ba su da galifu daga danniya da zalunci daga cikin mazaje, wan nisa'i wal wildan, domin ento mata da karɓa musu hakkinsu da ƙananan yara. Alladhina yaquluna, ga su can suna ta cewa rabbana, ya Ubangiji, akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha. Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wadda mutanen alƙaryan azzalumai ne suna zaluntar mu. Waje Allah na min ladunka waliyan, Allah ka sanya mana wani majibanci. Waje Allah na min ladunka nasira, Allah ka sanya mana wani mataimaki. Allah ce to ya za ku zura ido ana danne ƙananan yara da mata ana zaluntar su da maza waɗanda ba su da galifu? Jama'a mun fahimta? Yanzu musulunci akwai abin da ya bari? Babu. Ba wani mutum da za a zalunce shi a duniya musulunci ya shiru a kai. To amma abin da ake fara gabatarwa da marasa galifin da matan da yaran, a fara kyautata musu lahirarsu kafin duniyarsu. Fafutuka akan duniya kawai fafutuka ne na waɗanda ba su yadda akwai lahira ba. To kar ka yadda kai ma a cusa maka wannan tunani. Fafutuka ake yi na yadda yaya za a kafa mutane game da al'amarin addininsu, lahirarsu, sannan a kyautata musu rayuwarsu ta duniya. ‘Yan uwana, muna fahimta?